Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan na fahimta sosai, tambayoyinta guda biyu ne. Na farko, akwai mai zuwa mata a dare har kuma yakan kusance ta, kuma ba mai gidanta ba ne. Tambaya ta biyu kuma, tana yawan bleeding idan ranta ya ɓaci, menene matsayin wannan? Tambaya na farko na abin da ke zuwa mata, a magana mafi inganci na malamai, wannan yana iya zama aljani ne. Akwai fatawoyin malaman Makka da Madina da aka tara mai suna Fatawa Ulama Biladil Haramai. A fatawa ta 1546 an kawo fatawar Sheikh Abdullah bin Jibrin alaihi rahmatullah. Allah ya ɗauki rayuwarsa shekaru kaɗan da suka gabata. A cikin littafin yana cewa aljani yakan iya zuwa a siffar ɗan adam ya kusanci mace. Sannan mace aljana na iya zuwa a siffar mace 'yar adam, namiji ya kusance ta. Wannan yana iya faruwa, a samu alaƙa tsakanin namiji aljani da mace 'yar adam, ko kuma mace aljana da namiji wanda yake ɗan adam. Wannan yana iya faruwa. So da haka ba abu ne da yake mustahili ba. Ya ce abin da zai taimaka wajen magance wannan shine yawan riko da azkar, azkar na safiya, azkar na yammaci, azkar lokacin bacci, azkar na shiga banɗaki da lokacin fita, da kuma yawan zama da alwala. Yana kare mutum daga irin waɗannan fitintinu ɗin. Wannan shine hikimar da ya sa muke karantar da littafin Hisnul Muslim min Azkar Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani rahmatullahi alai a wannan masallaci dukkan ranar Lahadi da tsakanin magariba da isha. Wannan ita ce hikima din. Don me manufa din? A karantar da mutane addu'o'in da zai kare su daga dukkan bala'i da sharri da fitintinu na rayuwa da mutuwa da kuma sharri na aljanu. Na biyu, tambaya akan cewa kuma takan iya bleeding na jini. E, wannan bleeding din ma aljani yana iya sawa. Idan muka duba littafi na Tawdihul Ahkam na Fadilatu Sheikh Abdullah bin Abdurrahman Ali Bassam, sharha ne na Bulugul Maram, a mujalladi na farko a shafi na 297 yayi magana kan wannan matsala din a fili. Ya kawo hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha, riwayar Bukhari, hadisi na 127, wanda Ummu Salma radiyallahu anha ta zo take cewa Manzo Allah sallam, Allah baya kunyan gaskiya, in muka maka tambaya na mata sai ka riƙa jin kunya. Sai take ce masa, hal alal mar'ati ma hal alal mar'ati gusulun idha ihtamalat? Idan mace ta yi mafarki kamar tana mu'amala da namiji kuma har ya zama wani abu ya fita a jikinta, akwai wanka a kanta? Sai ce idza ra'atil ma'a, in ta ga ruwa ya fita a jikinta za ta yi wanka. Wannan ke tabbatarwa hadisi na 127 a cikin Bukhari cewa e, mace na iya yin mu'amala a mafarki da namijin da babu shi ko da aljani har ya kai wani abu ya fita a jikinta. A cikin sharha na Bulugul Maram na Tawdihul Ahkam na Sheikh Al-Bassam, a wannan mujalladi na farko shafiyar 297, ya ce daga cikin irin wani akan samu matsala ko na aljani da yake iya kusantar mace. So kula ga wannan, in tana samun wannan kariya, zama da alwala, ko ba sallah mace za ta yi ba 24 hours, ya zama daga alwala ta warware sai a sabunta ta. Na biyu, zikiri na safiya, kul huwa uku, falaki uku, nasi uku, Ayatul Kursi kafa ɗaya min babil misal, su la ilaha illallah zuwa ƙarshe kafa ɗaya ko 10 ko 100, a'udhu bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim kafa uku, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa bakwai. Irin waɗannan ko su aka riƙe, Ayatul Kursi kafa ɗaya, in Allah ta'ala ya ga dama wannan ba zai ƙara faruwa gare ki ba. Al'amari akan jini, shin jinin na al'ada ne ko kuma ba na al'ada ba ne? Idan muka duba littafin Dima'u Tabi'iyya Linnisa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya yi magana mai tsawo akan wannan littafin. Bai da yawa amma dukkaninsa iya da muhimmanci, musamman daga shafi na 5 a littafi din har zuwa kamar shafi na 17, har ya kawo muƙarana ta inda ake bambance jinin al'ada da kuma jinin cuta.
Jinin al'ada shine damul haid, jinin cuta damul istihada, da yadda ake iya ganewa. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine sai ki kula, jinin nan kawai kan zo dalilin bacin rai ne? E, jinin da ke zuwa dalilin bacin rai to bai zama kalansa ɗaya da jinin al'ada. A wannan ba a cewa wajibi ne a kanki sai kin bar sallah. A'a, za ki yi sallah, amma ki sabunta alwala inda kulli salatin, sai a yi tsarki, sai kuma a sabunta alwala. Na biyu, jini yakan zo wa mace na al'ada a saɓanin kwanakin al'adanta, dalilin stress ko wani wahala ko kuma wani trauma da ya faru gare ta ko wata jarrabawa yana iya faruwa. A irin wannan hali, idan wannan ne ya sa ya faru, to babu kokwanto idan ya zama na al'ada ne zo a kwanakin al'ada ko kuma ya zama kalan al'ada ne, to ana ɗaukansa a matsayin al'ada, don kwanakin al'ada na iya canjawa dalilin stress ko dalilin damuwa ko firgita ko canja environment ko canjin yanayi ko canjin abinci ko abin da ya kama da haka. So ala ayi halin, dole ki kula wane irin nau'i ya ɗauka tukuna, sai a yi hukunci a kai. In kawai zuwa ya yi daga fushi ya ɗauke awa 1, 2, 3, wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan kuma zama ya yi na kwanakin, to al'ada tana iya canja, kuma akwai abin da ke gaggauta ta gabannin kwanakinta ya yi, sai ta zo ta. In ta zo kuma ya zama kalan ɗaya ne, ana jinkiri har sai kwanakin da aka saba idan sun wuce, sai kuma a ci gaba da yin sallah da wanka. Ko da ba ta ɗauke ba, a nan ya zama jini ne na cuta ba na al'ada ba. Wallahu ta'ala a'alam. Na'am.
Kafin mu je tambaya ta biyu, akwai lambar da muka bayar a ranar farko, ba lambar malam ba ne, lamba ce muka ware ta don mu karɓi sakonnin tambayoyinku.
Ka ce nambar ka ne kawai, Malam Iro.
Shine 08159202126.
Malam Iro.
A turo text za a iya amsawa, ko kuma ka turo tambayan ka kai tsaye, insha Allah za a tantance, amma fa kafin a gaya wa malam ya amsa. Tambaya ta biyu yake cewa, "Assalamu alaikum malam, ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ji kan iyayen malam da sauran yan uwa musulmai. Tambaya ta ita ce, shin dole ne wanda yake sallah sai ya yi bismillah? Idan dole ne, a Fatiha zai yi ko a sura? Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Daga Shamsuddin Nasiru Fakura, Jigawa State."
To, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 6, nambar fatawa na 378 da 379 da 380, waɗannan guda uku duka su amsa tambayoyi ne akan matsayin yin bismillah a lokacin da ake sallah, shin wajibi ne ko ba wajibi ba? A magana mafi inganci nasu shine cewa yin bismillah iya da muhimmanci a yin sallah lokacin karanta kowace Fatiha a sallah, a raka'ar farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Amma abin da suka karkata gare shi ne ana ɓoye basmala. Za a yi bismillahi rahmanir rahim a ɓoye, sai a fara karatu a bayyana alhamdulillahi rabbil alamina. Na biyu suka ce idan za a karanta sura, misali an je ƙarshen Fatiha za a karanta ƙulhuwa, sai a ƙara yin bismillah a ɓoye, sai a kuma bayyana ƙulhuwa inda ake bayyanawa. Amma sai suka ce banda Suratu Tauba, saboda ita ce surar da bata zo ta da basmala ba. Ita in za a karanta, ba za a karanta menene ba, ba za a yi da basmala ba, don Suratu Tauba ko Suratu Bara'a Allah ya saukar da ita bata zo da basmala ba. Suka ce kuma idan mutum zai datsa tsakiyar sura ne ba farkonta ba, misali da ya buɗe sallah magariba, Allahu akbar, ya yi istiftahi, ya yi isti'aza, sai basmala, bismillahir rahmanir rahim a ɓoye, sai ya fara karatu a bayyane alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan ya je wala dallin zai shiga sura, min babil misal sai ya ɗauko ko a tsakiyar Bakara, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin, kaman aya ta 61 kenan a Bakara misali. To kaga nan tsakiyan sura ne ba farko ba. Tun da tsakiyan sura ne, a nan me dace a yi? To a nan ba zai basmala ba suka ce. Shi yasa muke ji sau da dama a ramma ko da zai yi ƙira'a a tsakiyan sura bai cika yin me ba, basmala ba, sai me?
Sai isti'aza insha Allahu ta'ala. So kula ga wannan insha Allahu ta'ala, sai mu kiyaye. Ana yi, amma kuma sai suka ce wanda ya manta basmala ya yi ragi a sallah, akwai kabli a kansa ko babu? Suka ce babu kabli, babu kabli a kai. Barinta bai sa a ce za a yi sujada na rafkanuwa. Mafhum? Tayyib. Karin bayani ga ko littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila taslim ka annaka taraha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, shi ma yayi magana mai tsawo da muhimmanci akan karanta bismillah. Wasu masabobi da kuma wasu hadisai sun kawo hatta karantar da ita a bayyane. In kana yawo wasu ƙasashe zaka ji wasu limamai suna bayyanawa. So ko da an bayyana, wannan baya bata sallah kuma baya sa a yi me, a yi ba'adi, saboda fahimta ne na magabatanmu, kuma kowanne da akwai dalilin da suka dogara da shi. Sabanin Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, Allah ya musu rahama, saɓani ne na ƙara wa juna ilimi, ba na son rai ko kuma na nuna isa ba. Saɓani ne da ya ginu akan kyakkyawar zuciya da ƙoƙarin fahimtar gaskiya. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Wallahu ta'ala alam. Na shigo sai na ga muna tare da ɗaya daga cikin dattawanmu na Arewa, His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Qur'an, kuma a wurin tafsirin Qur'ani. So muna maraba da Khadimul Qur'ani wal Islam ko insha Allahu ta'ala. Muna maraba da His Excellency insha Allahu ta'ala. Noy saare? Noy ɓikkoy? Noy sumaye? Noy jangirde? To, Allah waɗu barka insha Allah. Ga distinguished senator ma tun jiya muna tare da shi. Tawali'unsa ya sa in ya zo shi ma waje yake zama, in ce to ai ba laifi a shigo cikin masallaci a samu wuri a riƙa zama insha Allahu ta'ala. Muna maraba da zuwan distinguished senator duka insha Allah. Allah ya amfanar da mu da Qur'ani gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya a Suratu Ali Imran aya ta 110: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Yau za mu tashi akan aya ta 111, wacce take da alaka da aya ta 110 insha Allah. Sai mu nemi gwani Abdullahi Abba ya karanta mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه عليم بالمتقين.
Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Wannan aya tana da alaka da aya ta baya, ƙarshen ta baya ta 110. Allah ta'ala ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Aya ta 111, Allah ta'ala ya ce lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba a zahiri da hannunsu, illa adha, sai dai kawai maganganu na baki. Wa in yuqatilukum, in suka yaƙe ku kuma, yuwallukumul adbara, za su gudu su juya muku baya, thumma la yunsaruna, sannan kuma ba a taimakon su. Wannan aya, kamar yadda Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullah ya faɗa da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi cikin Tafsirul Karimin Rahman nasa, da Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi cikin Tafsirul Qur'anil Karim nasa, haka Imamul Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil nasa, haka Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, dukkanin su ƙarƙashin wannan aya ta 111 suka ce Allah yana magana ne akan wannan aya akan Annabi da sahabbai da 'yan baya da suke practicing addini, suke kwatankwacin koyi da Annabi da sahabbai din. Bi ma'ana, akan Annabi da sahabbai babu sharaɗi, layyadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku ba sai dai kawai bakar magana. Amma a 'yan baya kuma ba sharaɗi ba ne, har sai ga wanda addininsa ya zama yana koyi da addini irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ga mutumin da ya zama yake ƙoƙari yake koyi da yadda sahabbai suka yi addini. Shi yasa idan Allah ya sanya sharaɗi, duk nasarar da ya ba wa sahabbai a rayuwa, idan muka yi addini irin nasu, Allah zai ba mu. Idan kuma muka yaudari kanmu ba mu yi addini irin nasu ba, to sai mu yaudari kanmu, Allah nasarar ba zai ba mu ba. Don haka lan yadurrukum, ba za su cutar da ku ba Annabi, ba za su cutar da ku sahabbai ba, ba za su cutar da waɗanda suka musulunta ba a cikinsu irin Abdullahi ibn Salam da irin su Najashi da makamantansu. Saboda me? Saboda imanin sai ce illa adha. Kalmar illa ɗin nan istithna ne, amma istithna ne muttasil ko kuma istithna ne munqati? Istithna ne muttasil ko munqati? Na ga aran ma na leka Qur'ani, zaka gwada kenan. Wane istithna ne? In ka ce istithna ne muttasil, to shine al-asl, saboda duk asalin istithna muttasil ne, ba a kore shi ya zama munqati sai da dalili. To in ka ce istithna ne muttasil, to sai zama ma'anar ayan layyadurrukum illa dararan adha, ba za su cutar da ku ba sai iya cutarwa kawai na magana ko habaici ko bakar magana ko zunɗe, shine abin da za su cutar da ku. Saboda me? Don Allah ya kare ku. Kararre shine wanda Allah ya kare shi. To Allah ya kare Annabi, ya kare sahabbai, ya kuma kare wanda suka yi riko da addini irin yadda Annabi da sahabbai suka yi me? Suka yi riko da addini. Don haka kalman al'aza a nan an fi ɗaukan cewa cutarwa da ya shafi kaman harshe, shine mutum bai isa ya dake ka ko ya kashe ka ko ya harbe ka ba, tsananinsa shine kawai bakar magana daga nesa. Su shiga rediyo su zage ku, su shiga talabijin su zage ku, su shiga cikin online su yi, amma ba za su iya abin da ya fi wannan ba. Don me? Don wanda Allah ya kare shi ya riga ya karu. Shine lan yadurrukum illa adha, kawai sai bakar magana. To haka Allah ya gaya wa sahabbai, ba su iya cutar da ku sai dai su yi ta bakar magana, kuma bakar magana ba ta ragan ku da komai, ba abin da za ka rage mutum, ba zai rame dan ita ba. In ya san addini, ba za ta hana shi bacci ba, ba za ta hana shi murmushi ba, ba za ta hana shi sakewa ya yi komai ba. Kawai kai ne kake yi daga nesa.